يا أيتها النفس المطمئنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله تعالى: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa ta'aziyyarmu maɗaukacin musulmin duniya baki ɗaya akan wannan babban rashi da aka yi na birnin Kaulaha, wato shehinmu Maulana Shehu Ahmad Tijjani Yas radiyallahu anhu, ɗan shehin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wanda Allah ya wa cikawa jiya da dare, wanda mun ji labarin cewa jana'iza sai zuwa ranar Laraba za a yi ta. Muna kaddamar da kalmar istirja'i kamar da Ubangiji mu tabaraka ta'ala ya tanada cewa muminai su ne waɗanda idan musiba ta same su, musiba cikin addinin su ne ko cikin jikinsu ko abin da ya shafi dukiyarsu ko musiba da ta shafi rayukansu, sukan mai da lamuransu zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dama na Allah ne, daga gare shi muke kuma gare shi muke komawa. Kamar yadda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta mana lokacin da ɗansa Sayyidina Ibrahim Mu'azzam ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya ce lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun wa la naqulu illa ma yurdi rabbi. Yace mu dama daga Allah muke kuma gare shi zamu komawa, mu masu bakin ciki ne da rabuwa da kai ya kai Ibrahim, amma duk tare da haka za mu ɗau haƙuri, ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yarda da Ubangiji mu tabaraka ta'ala. Kuma wannan kalma ita ce muke miƙawa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Muna mai da lamuran mu ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan babban rashi da aka yi. Gashi ba jima ba an samu wata babbar rasuwa kamar haka a Kaulaha, ita ce Sayyida Fati, diyar Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma yanzu ga Sheikh Tijjani Yas, wanda yake shine Khalifatul Am na Faida Ibrahimiyya baki ɗaya, Allah ya masa cikawa. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya ji kansa da rahma, Allah ya jaddada mishi rahma, Allah ya ƙara mishi karaman barzakhu, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi bakuncinsa, Allah ya sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sa kwanciya hutawa ce, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna mika saƙon ta'aziyya ta wannan babban rasuwa zuwa gidan shehinmu Maulana Sheikh Abdulrazak radiyallahu anhu na Kusa. Haka kuma muna mika saƙon ta'aziyya zuwa gidan shehinmu Sheikh Muhammad Munir da kuma sauran gidaje na shehinnai da halifofi da muƙaddamai da muridai da dukkan musulmi masoya baki ɗaya. Wannan rasuwa ta dukkan musulmi ce baki ɗaya. Muna wa junanmu ta'aziyya, muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya ba mu haƙurin jure wannan rashi, kuma ya jibinci bayan su, wanda zai rike khalifanci a bayan su, Allah tabaraka ta'ala ya dafa mishi, Allah ya taya shi riko kuma ya ba mu ikon biyayya a gare shi. Su kuma da suka gabata, Allah ya ji kansu da rahma, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya jaddada rahma a gare su, Allah ya nawwara kabarin su, albarka Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Allah ya ba mu guzuri kyakkyawa da zamu tarda su da shi. Kuma Ubangiji subhanahu wataala idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
ليعلم الخاص والعام أن طريقته التجانية مؤسسة على الكتاب والسنة، طريقة أهل الذكر والفكر والسلفية الصالحة، طريقة الصدق والإخلاص، طريقة الصفاء والوفاء، طريقة أهل الفناء والبقاء، طريقة أهل التوحيد، أهل لا إله.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.